Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
So waɗannan hadisai biyu ke bayyana mana zamanin sahabbai an damu da al'amarin musifar Dajjal. Sai mu tambayi kanmu, yau haka muke? A babin tambaya haka muke? A babin yin wa'azi haka muke? A babin tunatarwa haka muke yi? To da wannan malamai ke cewa daman ka'ida idan danja na tunkaran mutane ba ta aukuwa gare sai sun gafara daga tsammanin zuwanta. Yanzu kiyama, wannan hadisi ya zo cikin Musannaf na Ibnu Abi Shayba rahimahullah. Annabin Allah ya san fa ba zamanin sa yi kiyama ba, amma saboda tashin hankalin ya san ranar Juma'a za a mana babu date, in gari ya waye ran Juma'a hankalinsa baya kwanciya har sai ya ga rana ta fito ta daidaita a sama, babu wani abin da ya faru tukuna sai hankalinsa ya kwanta. Har ya ce dabbobi da kuke kallo, awaki, tumaki, suna shiga cikin wannan musifa. Ranar Juma'a ba sa samun nutsuwa sai bayan al'amari ya daidaita, gari ya waye, komai normal, sai su gaba da kiwon su. Amma na in gari waye suna tsammanin kar sai zama yau ne za a tashi kiyama. Wani dan adam ne yau da ya waye gari Juma'a yake tunanin cewa ko yau za a yi kiyama? So irin wannan gafala daman shine ka'ida in ka duba na zuwan duk wani abun danja ga al'umma. Haka ayoyin Qur'ani suka bayyana da yawa, haka hadisai da yawa suka bayyana. Wannan manta da muka yi daga ambatansa iya daga cikin alamar fitansa. Na biyu daga cikin alamar fitan Masihid Dajjal, an takuna al-madinatu laha sab'atu abwab. A waye gari garin Madina yana da kofofi guda bakwai ne. Birnin Madina a cikin Saudi Arabia. Idan aka waye gari Madina na da kofofi guda bakwai, wannan alama ne na cewa da ikon Allah Dajjal iya dabbe zo zuwa gare ku. Annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana wannan cikin hadisi na Imam al-Bukhari rahimahullah, wanda ya kawo shi daga farko farkon littafin sa na Aljami. Bai wuce kana ba wa ainihin Fada'ilul Madina baya sai ka shiga cikin kitab da ya buɗe akan wannan matsala din. Yace la yadkhulul madinata ru'ubul masih ad-dajjal, laha yawma idhin sab'atu abwab, ala kulli babin malakan. Da ikon Allah idan Dajjal ya zo shi, tsoratarwansa, bala'insa, jarrabawansa, ba zai samu ikon shiga cikin garin Madina ba. Lokacin da Masihid Dajjal zai zo shi, Madina na da kofofi ɗaiɗai guda bakwai ne. Kowace ƙofa ƙwaya ɗaya akwai mala'iku guda biyu da Allah ya sa su yi gadin garin Madina. Kofa bakwai, mala'ika nawa? 14. Jama'a, ku ji al'amarin Dajjal. Allah bai turo wasu sojoji ko kuma ya sa masu imani su kare shi ba, sai ya turo mala'ika 14 suna gadin garin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malaman tarihi suka ce tunda annabin Allah ya faɗi waccar magana, wa bil ayyam ala hadhihi al-maqula, magana sana ta gudana akan wannan kwanaki da suke tafiya, ba a waye gari Madina na da kofofi guda bakwai ba sai a shekarun da muke rayu yanzu a ciki. In ma ka samu da ko takwas ne ko tara ko 10 ko uku ne ko huɗu. Yanzu da muke magana haliyan akwai dan uwa da ya zauna a can Saudiya ya karatu, Fadilatu Sheikh Muhammad Mustafa Imam Maiduguri hafizahullah, ya ce ya tabbata babu kokonto sun gana da manyan malamai a can suka tabbatar yanzu haliyan kofofin garin Madina guda bakwai ne. Babu dan adam zai shiga Madina sai ta ƙofa bakwai, kuma alamar zai zo ne. So yanzu kaga sharadi ya karu, mun waye gari Madina da ƙofa bakwai. Saura ya zo shi, idan ya zo sai Allah ya turo mala'iku guda 14 su kare garin annabinsa. Wani a lokacin da ya ce to bari mu koma garin Makka mu zauna. Wata riwaya ta kara ma hadam ainihin garin Makka da Madina ta kara. Wani zai ce bari mu koma garin ainihin Madina mu zauna. Hadisi da Bukhari da ya zo sai ya ce idan Dajjal ya zo zai zo har bayan garin Madina sai ya tsaya, sai Madina ta yi girgiza. Girgiza ba wai wanda yake na halakarwa irin na earthquake ba, girgiza da za ta yi na fitar da duk mutumin banza. Idan ta girgiza duk wani kafiri ko munafiki daga cikin garin sai ta jeho shi waje, tana jehowa sai da jalabi ba shi ya samu karin jama'a. So kasancewar Madina na da kofofi guda bakwai ya ishe ka darasi, ya ishe ni darasi. A ce yau maganar da aka fara ya tabbata a zamanin da kake raye nake raye, ga kofofi guda bakwai kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Baya da haka, daga cikin abin da ke bayyana zuwansa shine killatul imani bainan nas, ƙarancin imani tsakanin al'umma. Daman Dajjal zai zo ne zamanin da imani yayi karanci ta ɓangaren tsabar son duniya, saboda idan ya zo uwa uban jaraban da yake zuwa da shi shine ne dukiya, kamar da za mu bayyana da ikon Allah nan gaba kaɗan. So lokacin da aka samu ƙarancin imani, idan mutane ya rufe, Kowa damuwarsa duniya, ba a duba halal ne ko haramun. To lokacin da al'umma ta koma cikin wannan hali, da ikon Allah Dajjal ya zo dab da ya bayyana. Tun fa a zamanin sahabbai, ka duba yadda annabin Allah ke musu wa'azi akan son duniya. Sadaka aka kawo masallacin sa ya tara, yana raba, wani sahabi ya zo ya ce a bashi kaza, annabin Allah ya bashi. Ya ɗabi dukiyar tafi ƙarfin sa, in yayi yunkurin zai ɗauka sai ya gagare shi. Annabin Allah ɗora ne, ya ce a'a, sai dai ka ɗauki wanda zaka iya, ni ba zan ɗora ka ba. Ya ce wani ɗora ne, annabin Allah ya ce ba zai ɗora ka ba, tun da kai ka ɗiba sai dai ka ɗora. Da kansa yake yunkurin ɗaukan ta mana gagara. To idan a wancan zamani irin wannan ya faru, ya kake zato a wannan zamani din? Ya ishe ka hujja akan son duniyar mu yau da ake rayuwa a ciki. A Najeriya da muke rayuwa, akwai mai suna Abdullahi. A ɗaya daga cikin jihohin da suke arewacin Najeriya, ya ɗauki uwar da ta haife shi ya kai ta wani wuri ya sayar, aka yanke kayanta don a yi sihiri, aka ba shi mota furmi da gida ya zauna. Mutumin da zai ɗauki uwar da ta haife shi a duniya ya bayar a kayan mota Prelude tsohuwa, idan aka ce ba da duk al'ummar duniya ne zai hana ya bayar? Wannan ya ishe yadda ake zane yanzu mutanen duniya ko mutanen Najeriya da wani hoto da aka yi. Ga ɗan Najeriya an yi shi, ga saniya a kansa, raƙumi a kayansa, giwa a kansa, jimina, damusa, iya tafiya kuma sai ya ga fara sai ya tsuguna zai ɗauka. Wato duk wannan naman da ke kansa bai ishe shi ba, farar ma sai ya ƙara ta. Sai ga jama'ar da suka fi kowa kuɗi sun fi kowa bukatan kuɗi din. Wasu jama'ar ma idan ka musu wa'azi sai wani ya ce shi yanzu bai da harkar lokacin jin wa'azi a rayuwarsa. Wannan wa'azi kai ya dama shi ba damuwarsa ba ne. Zamanin fa da muke rayuwa a cikin sa kenan. Duba yadda al'umma ta zama kwata-kwata babu imani a cikin ta, yanka dan adam yau ba mushkila ba ne. Mutum yana bata yadda akuya ke bata, ko babu labarin sa a duniya. Karancin imani alamar zuwan Dajjal ne, kamar da za mu bayyana da ikon Allah nan gaba kaɗan. Baya da haka, idan ya tashi saukowa, daga cikin alamar da zai yake bayyana cewa shi din ne, shine yanzilu baina Sham wal Iraq. Zai sauko tsakanin Sham ne da Iraq, saboda hadisi cikin Sahihu Muslim ya bayyana haka. Hadisi da ya zo na 2937, hadisi ne mai tsawo. Yace innahu kharijun baina Sham wal Iraq. Idan zai fito, zai fito tsakanin Sham ne da Iraq, wato tsakanin Syria da Iraq a yanzu kenan. A nan za a fara jin labarin musifa ta bayyana da ikon Allah. So daga an ji wannan musifa a wannan wuri, yake gaya wa duk duniya kowa ya shirya. Shirin kuma ba wai shirin cewa sai ya bayyana sai mutum ya sai kitabut tauhid ko kuma a kiratul wasiya bare ko ya kira ya gyara ba. In baka karanta ba, in ya zo kuma al'amari ya kare. A lokacin ba abin da ya saura saura ka faratul majlis. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Shi ya saura gare ka. Amma na shiri da zaka shi ne gabanin ya zo shi. Shirin da wake faruwa wancan karon shine shirin da sunna ta karantar da mai imani yayi, shi zai yi. Amma wanda wai a lokacin zai yi kwaskwariman aqidarsa, ya san tauhidi, ya san aqida, wannan al'amari shi ya kare masa. Muna roƙon Allah, Allah ya kare mu daga wannan sharri. Waɗannan a takaicen takaitawa su ne alamomi guda huɗu zuwa biyar da na bayyana na idan zai fito za mu gan sun bayyana. Sai kuma wannan ya kawo mu gabar magana da ikon Allah na uku: fitnatu Dajjal takunu butila'an li jami'in nas. Fitinar Masihid Dajjal tana zama jarrabawa ce ga dukkan mutanen duniya. Idan na ce dukkan mutanen duniya, kar ka toge mutum ƙwaya ɗaya a duniya. Dalilin wannan shine na farko da za mu kira daga cikin cewa babu wanda ya kuɓuta. Annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisi ya zo a Bukhari, yayi wa sahabbai wa'azi mai tsaini akan fitnar Masihid Dajjal. Yace ma min nabiyyin illa anzara qaumahu ala masihid Dajjal. Babu wani annabin da Allah ya turo a duniya face yayi wa mutanensa wa'azi akan fitnar Masihid Dajjal. Sai ce sai dai ni zan kara muku likit ƙwaya ɗaya, zan ba ku sirrin abu ƙwaya ɗaya da babu wani annabin da ya gaya mutanensa. Da ikon Allah muna zuwa kan wannan gaba kaɗan. Muhalli shayi a nan gurin shine Annabi Nuhu yayi wa'azi a kayi, Annabi Yusuf yayi, Yaqub yayi, Shu'aibu yayi, Ibrahim yayi, Isma'il yayi, Zulkifl yayi, dukkan annabawan Allah da zaka tuna babu wanda bai wa'azi a kayinsa ba. Kuma suna da yaƙini zai zo ne a ƙarshen duniya. Idan wannan bai shafe su ba, me zai sa su yi wa'azi akan zai zo? Da wannan fadilatu Sheikh Qadi Iyad rahmatullahi alaihi yake cewa yaqinan mutumin da ke cikin kabari yake kwance, idan da jalabo bai kuɓuta ba. In akwai mutumin da ke binne a ƙasa yau shekara miliyan 700, idan da jalabo wannan musiba za ta shafe shi. Ba wai idan ka mutu ka huta ba ne, a'a, wanda ke cikin kabari ta shafe shi. Shi yasa annabawan da suka je suke mutanen su wa'azi akai jama'a Dajjal tana zuwa. Me dalili?
Saboda komai ba duniya muna cikin ƙasa, akwai musifar da za ta auku gaba gare mu idan ya zo shi. Dan idan bai shafe su ba, ka'ida idan bai shafi annabi, bai shafi jama'ar annabi, bai wa'azi a kai. Ka'idan kowane annabi shine ya mutane wa'azi kan danjan da ke tunkarar su da kuma alkhairin da za su tsunduma cikin sa. Idan ba za a kai level na su riƙa mutanen su wa'azi, ashe danjan ya shafe su. Wannan shine musiba ta farko. In mutum na tunanin ya mutu ya huta, wallahi abin bai huta ba, sai ya sake tunani na biyu. Banda wannan hadisi ya zo cikin Sahih Muslim, wancan hadisi mai tsawo, hadisi na 2937. Annabin Allah ya ce fa'afa yaminan wa afa shimalan ya ibadallah fasbutu. Idan Dajjal ya zo shi zai kada ɓangaren dama, abin da Bahaushe ke cewa sai ya kura bangon duniya. Wannan a wajen Bahaushe ne bangon duniya. Idan yayi dama zai kure, idan ya dawo hagu zai kure. Sai annabin Allah ya ce ya ibadallah fasbutu, ya ku bayin Allah, ku toge akan imanin ku idan ya zo shi. Ashe kenan mai imanin ne yake toge, wanda bai da imani ba. Ba a ce alaikum bi talabil iman ba, a fasbutu, mai imanin ne yake togewa akan imaninsa, wanda bai da imani wannan al'amarin sa ya kare kwata kwata. Yace ya tilqahum fa yad'uhum fa yu'minuna bihi wa yastajibuna. Zai zo mutane, inji annabin Allah, sai ya kiraye su, ku biyo ni, ni Allah ne, ni ne Allah ku. Sai ce mun bi ka, mun yi imani, mun amince kai Allah ne. Annabin Allah ya ce wannan shine zai faru da al'umma idan ya zo shi. Yadda kake ga yanzu masu son Allah sun yi karanci al'umma, to sai ya zo ga abin mamaki. Sai a hada al'umma gabaki ɗaya, sai a ce mai imani ɗaya saura cikin su. Dan daga ya ce a bi shi, za a bi shi. Daga cikin abin da zai sa ya ce a bi shi, a bi shi, abubuwan da yake yi ne. Daga ciki abin da yake yi wanda ke bayyanuwa, wani sai ya ɗauka mu'jiza ne ko karama ne, alhali ba haka ba ne. Allah ya masa wannan ne don ya jarbi imaninka da nawa. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hadisi ya zo cikin Sahih Muslim cewa fa ya'muru sama fatumtir wal arda fatumbit. Dajjal ya cikin al'umma haka, sai ce sama saukar da ruwa, sai ruwa ya sauko sha, sai ce dakata, sai dakata, sai ce kara saukowa ruwa, sai sauko a sama, sai ce dakata, ya ishe ku haka, ya ishe ku ruwan saman, sai ku ce eh, sai ce to a bashi haka. Sai ya zo samu ƙasa a cikin jeji, hadisi ya cikin Sahih Muslim, cikin ƙasa da ba a shuka komai ba, ko sahara ko kuma mataccen jeji wanda in kana iya so ka ce bakin mai ya kashe shi, sai ce fitar da amfanin gona, sai ga masara ta fito ta daidaita da goyo da komai, sai ce masu su ɗiba. Sai ya samu sahara da babu komai, sai ce wake fito, sai wake fito, yabanya ta yi kyawu, duk mai buƙata ya ɗiba. Yana da ikon ya ce sama ya ruwa ta yi, bari ta bari, ba wai mu'jiza ne ko karama ya ba, a'a, Allah zai wannan ya jarbi imanin ka da nawa. Yayi kake zato ga wanda za a ce sama ya ruwa yayi? In ya samu mutum mara imani, ya kake tsammani da shi? Ai lamari ya kare, yi an yi, bari an bari. Fi kasa fitar da abu ta fitar, sai da shi ta tsayar. Jama'a, ya muke zaton wannan musiba za ta kasance gaba gare mu? Banda wannan kuma, daga cikin abubuwa da ke bayyana cewa musifa ke tunkaran mu, bayan kaji zai ce a yi ruwa a yi, a ɗauke a ɗauke, ƙasa fitar da abu ta fitar, bushe da shi ta bushe. Daga cikin mai a qaum, sai ya wajen wasu jama'a, fa yad'uhum, sai ya kira Yesu, ku zo ku yi imani da ni, ku zo ku yi imani, ni ne Allahn ku. Yana da'awar cewa shi Allah ne, shi ya cancanta a bautawa. Fa yarduna alaihi qawluhu, sai su mai da maganar su, a kai ba Allah ba ne, Allah mu bai ce mana haka yadda kake haka yake ba, kai ba Allah ba ne. Sai ce to ai na ce ayi ruwa an yi, ba shine Allah yake ba? Huwa allazi yunzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmata. Ai aikin Allah yake ayi ruwa an yi, ko ba wannan ba ne aikin Allah? Baya da nan kuma ya ce fitar da amfanin gona an fitar, shine aikin Allah. Me dalili? Qur'ani ya ce afara'aytum ma taharithun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un law nasha'u laj'alnahu hutaman fadaltum tafakkahun. To Allah shi yake saukar da ruwa, shi yake tsirar da wa kasa. To yau ga Dajjal yayi. Me dalili? A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna hum la yuftanun. Kawai mu ce mun yi imani a bar mu kara da kawai, ba za a jarabe mu ba, haza ghairu mumkin. Sai Allah ya jarabe mu. Sai su mai da magana sa, kai ba Allah ba ne, ce na ce ai ruwa an yi, na ce amfanin gona ya tsiro ya tsiro. Fayansarifuna anhum, fayansarifu anhum, sai Dajjal ya tafi ya ce ba ruwa na da ku, ku jama'a ne da ku kafirce mini, ku kafirai ne, irin yadda Fir'aun ya bi Annabi Musa, wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta Wa anta minal kafirin. Fir'auna ya ce Annabi Musa, kai kafiri ne, kai ka je ta magana, wai annabin Allah ne yake cewa kafiri. To sai shi Dajjal ce ku kafirai ne wannan jama'a din. Yana tafiya daga gare su, fa yusbihuna, sai su waye gari mumshilina, sun koma talakawa, laisa bi aidihim shay'un, babu komai a hannunsu min amwalihim, na dukiyoyinsu. Da wancan iya da miliyan 100, yau akawun ɗinsa ya koma empty, ya koma ɗan dako a kasuwa. Wancan iya da miliyan 50, ya ƙi bin Dajjal, sai Allah ya karar da dukiyarsa, ya waye gari abincin da za a ci a gidansa ya fi ƙarfinsa. Talauci da kai watakila matakin da za ka cire hular kayan ka sayar. Haka za su koma. Duk wanda bai iman Dajjal ba zai koma matalauci a duniya. Sai ka zaɓi ɗaya: abin da ke hannuna ya ƙare na bi Allah shi ya fi, ko kuma ya bi Dajjal mu ci duniya. Duk wanda ya bi Dajjal miloniya ne. Wanda ya kafirce wa Dajjal, duk dukiyarsa da ikon Allah, Allah zai jarrabe shi, duk za ta ƙare. Idan kai ne kuɗi ne musulmi, ka san idan ya zo shi, in kana da miliyan 100, ba ma ke kuma baka da naira 10, ba ma ke koma kana yin dako dako ma na ruwa a kayan ka, ba ma ka sayar ba, dako ruwa kake a biya ka. Sai ka zaɓi ɗaya, aljanna ko duniya. Idan kana da ƙaramin jari 100,000, 200,000, 300,000, wanda yanzu shine ƙaramin jari wajen 'yan kasuwa, sai ka zaɓi ɗaya: ko a bi Dajjal a ci duniya, ko kuma a bi Allah kuma a koma cikin halin kaka na kayi. Don wanda suka ce ba mu yadda kai Allah ba ne, ko kayi ruwan muna da labarin zaka zo, ko ka ci amfanin gona ya fito muna da labarin zaka zo kai wannan, mun kika, sai Allah ya jarabe su su koma talakawa. A hasiban nasu ayyuka ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Baya da haka, jama'ar da suka bi shi sai ya tafi da su, ko kun kafirce masa. Wa yamurru bil khariba, hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, ya ce zai doshi sai ya wuce al khariba, macaccen wuri, irin wani wuri da yake can jeji da bai da amfani ko kaɗan. A sai wajen da zai wuce din akwai ainihin ko zinare ko azurfa ko man fetur. Yana zuwa fa yaqulu, sai ya ce ukhruji khunuzaki, wannan jeji fitar da duk ainihin taska na arziki da ke ciki. Yana faɗan wannan sai ga ƙasa ta fitar da komai. Fatadba'uhu khunuzaha, sai dukkan abin da ke cikin ƙasa, zinare, azurfa, man fetur, komai da komai, sai riƙa bin Dajjal ka ayasibin nahali, yadda ka san mazan kudan zuma ke bin abu, haka suke bin sa. Yadda ka san zuma ta kewaye dan adam sama da ƙasa, to haka za ka ga daga ya zo sai ce zinare, azurfa, man fetur, ku fito, sai su fito kawai, sai su riƙa bin sai yadda ka san kudan zuma. Kudan zuma ma maza ba mata ba, saboda maza sun fi tsanani. Haka ne? Tayyib, wannan shine asalin ainihin ayasibul ainihin nahali kenan. Yadda ka san ainihin mazan kudan zuma ka za ka bin Dajjal haka dukiyoyi. Idan ka bi shi, to zinare da azurfa wurin ka da ikon Allah wannan ba mushkila ba ne. Idan ko baka bi shi ba, to ku ne ainihin talakawa, tantiran talakawa a duniya. Wannan jaraba ne ko ba jarabawa ba? Halitta ta Allah da tsaya da ce zinare fito ya fito, azurfa fito ta fito, fetur fito ta fito. Idan ka bi da wataƙila lokacin ko man fetur mutum ba zai saya ba. Full tank anytime ba yi wa mutum wataƙila. Me dalili? Don Allah jarbi imanin mu. Yana cewa fito, ba sai ya sa a tona ba, a kawai fito, ba sai an samu geologist an zo an yi research an duba akwai mai ko babu ba, yaya za a tona, yaya za a yi kaza kaza, ina engineers, duka wannan ba buƙatar su. Kawai idan ya ce kun, sai zama mai fa yakun. Amma na ba shi yake da ikon yin wannan ba, Allah ke da ikon wannan dan ya jarbi imanin ka da nawa. Mafhum? Tayyib. Baya da haka kuma, daga cikin abin da ke faruwa na jarrabawa, hadisi ya ƙara tabbata cikin Sahih Muslim, yana rajulun mumtali'an shabban, sai ya kira wani mutum da ke ainihin cikin shekarun samarta, cikakken saurayi, fa yadribuhu bisayf, sai ya sara wannan matashi da takwabinsa. Idan ya sara, fa yaqdahu jizlatayn, sai ya yanka saurayin jizla guda biyu, wato sai ya tsaga saman sa haka daga sama har kasa, ya raba shi biyu yadda ake tsaga rake a tsaye, ko ya yanka shi biyu yadda ake yanka rake a kwance. Idan matashin ya mutu ya faɗi a wurin, me ya saura? Sai jama'a yan wansa kowa hankalin ya tashi, an kashe dan uwanmu. Sun mai da sai da jale ce tashi kai, yana faɗa sai mutumin ya tashi. Fa yi da sai ce kai da ni Allah ne, sai ya ce eh. Wa yatahallal wajhuhu wa yadhhak, sai matashin ya tashi yana farin ciki, yana annashuwa, yana dariya. Zai kashe mutum sai ya ce tashi, sai ya tashi da ikon Allah. Da wannan malaman sunna ke ƙara tabbatar da cewa shi yake gaya maka ashe mutumin da ya mutu, don Allah jarbi imanin ku, ya ba shi ikon ya tada mutumin da ya mutu ma a cikin kabari. Yanzu ga wani ya kashe ya ce tashi, kuma ya tashi. Mutum ga mara imani ne saura aikin Allah yake tunani. Mai imani ne kadai ya san a cikin aikin Allah akwai abin da ya saura. Amma ga mara imani shi kenan, shi ya samu Allah sa babu damuwa.
Waɗannan musifu ne masu girman gaske. Shi yasa nake cewa fitnatud Dajjal yakunu btila'an aw takunu btila'an li jami'in nasi. Fitinarsa wannan jarrabawa ne ga dukkan mutanen duniya. Zai kashe mutum da ikon Allah ya tayar, zai ce dukiya da fito da fito, zai ce ai ruwa da ikon Allah ya saukar da ruwa, zai kuma ce ka haka ta da amfanin ruwa da ikon Allah ta fitar. Me kuma ya saura? Babu wani abin da kake tsammani da ya saura.